Ita riba Musulunci ya hana, ya rufe ta. Duk abin da Musulunci ya rufe ya hana, to in larura ta zo, to yana lura da ita. Malaman Musulunci sun yi magana cewa idan mutum ba shi da lafiya, yana son yin magani kuma ya rasa kuɗi, sai ya yi rance da riba. Masu kuɗin garin ba za su ranta masa ba, to zai iya rance da riba, amma zunubin ba zai faɗi ba. Duk wanda yake da hannu da shuni a garin sai Allah ya rubuta masa wannan. Saboda shi an buƙatar da shi cin haramun kuma ya kamata ya ci ɗin a haka. Ko kuma wani nasa ya rasu, likkafanin da yake so zai masa da ɗan turaren da zai siya da kuɗin haƙan ƙabari ya rasa, sai ya karɓi rance da ruwa, to shi ma zai iya karɓa. Amma zunubin ba zai sare ba sai an rubuta masu hannu da shuni wanda za su isa a garin, su za a rubuta zunubin wannan abun, amma shi ya kuɓuta. To haka kuma mutum yana da iyali, ya tara su yana ta fama da wahalar gidan haya, duk hanyar da zai bi ya samu inda zai samu tsuguni ya zauna ya huta da iyalinsa, ya rayu ya rasa, sai ya ranci kuɗi da ruwa aka ce zai yi, amma zunubin sai ya tafi wurin wanda za su iya taimakonsa a wannan. To wannan shine abin da malamai suka ce ƙofar da ake iya bari kawai in mutum ya shi ya kuɓuta, amma sauran al'umma ba za su kuɓuta ba saboda ba su yi abin da ya kamata su yi ba. Daman idan aka zo mutum ya zo neman rance a tsari ya rasa, a duba na Musulunci in dai ya nemi rance ya rasa a cikin musulmi, to za a gaya wa sarkin gari ko khalifa, hakimi zai sanar da sarki cewa annoba ta ɓulla a ƙasarka. Mece ce annoba? Annobar rashin imani, annobar rashin tausayi ta shigo. To sai kuma a turo likitoci, amma ba na gangar jiki ba, likitocin zuciya. Su kuma za su zo su yi nazari daga ina matsalar ta taso. Mutum ya nemi rance a cikin 'yan uwansa musulmi ya rasa. To in aka bincika ko a samu masu talakawan ne suka canja, suka zo masu ƙyashi, idan aka ba su rancen ba sa biya, to an san daga ina yake, to sai a tura likitocin zuciya su yi wa mutane wa'azi su cire wannan cutar a dasa musu alheri. In kuma daga masu kuɗin ne suka zama masu rowa, ba su da tausayi, ba su iya taimakawa ba, to sai a gane cutar daga nan ce. In kuma waɗannan suna da tasu, wannan suna tasu, to su shugabannin duniya na musulmi su za su sa malamai ƙwararru wanda za su dinga wa mutane wa'azi wanda za a ciccire waɗannan cututtukan har al'umma ta dawo daidai, wanda mutum zai samu taimako, zai samu duk abin da yake buƙata ba tare da ya buƙaci kuɗin ruwa ba. Wannan shine abin da malamai suka tsara, shi ake yi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.